Alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da 'yan dambe a wannan lokaci. A yau muna tare, mun ƙara dawowa tare da Abubakar Adam Funtuwa a wannan lokaci. Abubakar Adam Funtuwa, fili gare ka.
Malam Ali, barka da kasance da kai. Bagon Ali, barka da kasance da kai. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da kasance da ku. A inda muke sharhi da kuma ɗan jin ta bakin 'yan dambe a ƙoƙari ko kuma a shirye-shiryen da ake na haɗa wasannin dambe da suke wakana da muke kawo kuke nishaɗantuwa da su, kuke wato jin daɗi da su. Kamar yadda aka sani din suna Abubakar Adam Funtuwa, kuma ma tare da Bahagon Alkawoji wanda yake dama da ni ya koma hannun hagu ga Ali. Dan hagunin Ali ne, ni kuma dan dama na ne.
Gaskiya
hannun dama ita wa fi ji da kai kenan? Na hannun wanda kike hannun dama shi ko wanda kike hannun hagu shi?
Eh, wa fi ji da kai?
Wa fi ji da kai?
A wanda yake hagu gaskiya.
Eh, to ni ba na ji da kai kenan. To Abubakar Adam Funtuwa, wannan shiri da muke kawowa shiri ne wanda kamar yadda duniya ta sani muna tattaunawa da 'yan dambe. Idan ɗan dambe zai buga dambe na kwata 'yanci.
Mu je ya tsinci kanshi a ciki.
Ya yawa ya zafi, akwai fargaba ko ba fargaba?
Muna jin yadda ake kawo shi.
Eh, ka san kuma sannan ka san wannan shirin shiri ne wanda muke kashi kowane rana irin ta yau Juma'a ko Alhamis a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. To Abubakar, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, ka san wannan shiri ne wanda yana ɗaukar 'yan kallo a duniya baki ɗaya. To a wannan dama ce ga 'yan kallo, ga duk wanda yake so ya tallata hajarsa. Wannan dama, wannan shiri ya bashi dama domin ya kirawo lambobin wayan da ya gani a screen ɗin wayarsa domin ya kira mu ya tallata hajarsa, kowace irin haja ce kuwa.
Sannan kuma ba kuma muke kawo sai abin da mu mun ji mun gani mun yarda da shi.
Sai mun ji mun gani mun yarda da shi, gaskiya. Kuma Abubakar, wannan shiri, muna tare da ɓangaren Gurmaɗa. To a wannan shiri kowanne ɓangare idan ɗan wasan sa ya zo za mu kirawo wani wakili daga cikin wannan ɓangare, shugaban Gurmaɗa ne ko mataimakin shugaban Gurmaɗa, shugaban Jamus ne ko mataimakin shugaban Jamus, shugaban Kuda ne ko mataimakin shugaban Kuda, domin mu dan ji ra'ayinsa akan dambe da ɗan wasan zai fafata a cikin minti 1 zuwa minti 1 da rabi.
To kafin sannan, masu kallon mu tare da Bahagon Alkawoji, kamar da muka faɗa, ɗan dambe a Gurmaɗa wanda idan ana lissafo yana daga cikin wanda aka buga Gurmaɗa ke rufe idon su fita gidan dambe. Da ya faɗi yana daga cikin su, ba na ci shi kaɗai ba ne, akwai yana ɗaya daga cikin wanda in an buge shi an kunyata Gurmaɗa.
Gaskiya ne.
Haka ne, kuma in ya buge Gurmaɗa na alfahari. Haka ne ko na yi ƙarya?
Wannan gonga gaskiya ne.
Da an buge ka duk wani Gurmaɗa ya ce wayyo ne Allah na.
Eh, Abubakar, kafin mu bashi, kafin mu tsunduma cikin wannan shirin, zan so ya tabbatar da mutane da Albahagon Alkadan muke tare.
Aji bakin ka, aji ta bakin ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yayin gidan mu na duniya gaba ɗaya. Min non ba wa alikawaje ba ne min non.
Wani yare ne?
Wani yare ne wannan?
Kuma mi hinna kowa da kowa ga Allah, gonɗo to ɗi gonɗo to ɓadi kowa mi hinna ɗum.
Amma sai dai matsala guda ɗaya, matsala guda ɗaya, baya daga murya.
Eh, ko baka daga murya kuma ka tsoratan ne.
Eh, mi hinnon Bago Ali Kawaje, kuma ina gaida kowa da kowa da fatan kwana lafiya. Mi hinna kowa da kowa e suka e mawɗe, gonɗo to ɗi gonɗo to ɓadi, mi hinna jama'are.
Ka gaida Gurmaɗa, gaida mutum. Gaida mu yan yaran mu.
To kowa ina gaida kowa da kowa da fatan kuna lafiya.
Yawa. To masu kallon mu, Bahagon Alkawaji kenan, wannan shine Gurmaɗa. Asalin ka ji Gurmaɗan ciki kenan, wannan wato ya fulatancin nan da ka ji shi ka san cewa eh wannan Gurmaɗan ne, eh.
Gurmaɗa ne, ba Ba dan shige ba ne.
Babu dan abun nan, ba dan sirki.
Gaskiya
ba ku dan sirka da wani ba. Amma masu kallon mu, amma tare da jerin damban da za ku fafata, Bahagon Alkawoji shi zai fafata ne da ɗan Yalan Tula wanda ya wato gagari Yahayan Tarasa, ya gagari Bahagon Mai Takwasa duk a wannan fili.
A wannan filin.
Gurmaɗa suka ce ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Ko kuma in ma Gurmaɗa ce mu mun arbakin Gurmaɗa mun ci musu alwata, mun ga cewa to kai idan fa magani ya ki shawa ba zai ki zuwa ba, akwai wani ko kuma ba za ka yan ba.
A kawai fata shi na Allah ne kai mu.
Sai dai Abubakar Adam Funtuwa, kafin bara mu dan karanta masu kallo damban da za a fafata a wannan gidan damban Idris Ɓanɓarewa a gobe Ladi. Ka san damba ne wanda za mu iya cewa na kece raini ko kuma kwata yanci Da kuma neman fansa.
da kuma neman fansa.
Damban farko dai za a fafata tsakanin Garkuwan Dutse daga ɓangaren kudu da Garkuwan Kurma daga ɓangaren Gurmaɗa. Sai damban biyu za a fafata tsakanin Sakwara Shagon Habu da Bahagon Mai Takwasara.
Neman fansa.
Neman a wani ya wuce neman fansa fa. Kisa tara wasa, kisa tara wasa ne.
Neman rai. Dan rai ya riga ya gama da wannan, ya ci ya ci.
Kisa tara wasa
ne.
A wannan kan mata.
Ko haƙura babu
Neman dai wanza, a'a, neman dai wanza dai.
Kisa tara wasa.
Kuma shi ma ai Bahagon ya kasa da yawa bakin gurgudu.
Ya buge yawa.
Ya kashi Sakwara.
To ai na muka magani, na Sakwara muka magani.
Ala Bahagon ya kashe sosai, Bahago ya kashe shi, Bahago in Allah su bai kashe.
Ai sai dambe na uku za a fafata tsakanin Kaddara Autan Dan Bunza daga ɓangaren Jamus da Buhari Shagon Yalo daga ɓangaren Gurmada. Shi ma dambe ne za mu iya cewa ba a ma taɓa yin
Wani bai san Buhari ba wanda ya buge Ramadan a Kano.
Wanda ya buge Ramadan a Kano. Gaskiya ne.
Arewa take neman shi ruwa a jallo.
Ruwa shi sa shi Kaddaran ya ce yanzu zai koma mai gidansa fansa.
Ina ga zai ɗauka mai shi fansa.
Yawwa, dambe na huɗu ko za a fafata tsakanin Bahagon ɗan Kanawa daga ɓangaren kudu da dogon dogon Mai Takwasara Daga ɓangaren Gurmaɗa.
Ta shi ma.
Sai dambe na biyar za a fafata tsakanin 'yar mage mai da baki daɗin goyo daga ɓangaren kudu da shagon na Aisha, ba autan na Aisha ba, shagon na Aisha daga saboda shi 'yan mage ya ce ya riga ya wuce da Autan na Aisha.
Na'a. Autan Aisha. Sai dai mai gidan
Yanzu mai gidansa yake nema. Yace wai autan, wai shagon na Aisha gudu yake, autan na Aisha gudu yake. To Ya shagon yake so ya ci, mai gidansa yake so ya ci.
Eh, sai dai shagon. Wai ku yaya ne gurin waɗannan mi kam? Lafiya?
Wannan
Wai mihilli ne bara ma fulatancin.
Eh? Ɗon kam ɓe fiyan tan no. Ɓe fiyan no. Ɓe caka ɓe bari ɓe fiyan tan no hunuɗe tan no.
Masu kallo. Ina da wani saƙo, Aliyu. In ka gama da Alikawoji. Yanzu ba dan ban Alkawoji ka faɗi.
To Bahagon Alkawaji shi zai fafata tsakaninsa da ɗan yalan Tula daga ɓangaren Jamus. Sai dan ban Manu shagon garkon Cindo wanda muke wa laƙabi da Jaki Shaduka da shi da ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren Arewa.
Arewa. Masu kallon mu, kafin sannan mu anshi wannan saƙon, in muka dawo gadan gadan za mu je ga abin da ya kawo mu.
Ina ma kowa fatan alheri. Sunana Yahaya Kumo daga nan Mararaba Heart Plaza. Ina sai da kayan waya da wayoyi na hannu a cikin sauƙi insha Allah. Duk ga mai buƙata zai tuntuɓe ni a namba na wanda zan faɗa. Kaman kobobin waya haka na iPhone ko Samsung su London use, inda ana magana ɓangaren London use ne dai kwaba na waya, insha Allah a kaf Maraban nan babu inda zaka samu a cikin sauƙin Allah da kuma ka samu abin da kake so in Allah da. In dai ka zo wurina zaka samu. In dai har ka ga ka zo wurina baka samu ba, to insha Allah nake ganin sai dai ka nema a gaba. Don a dai a Maraban nan kan a Heart Plaza, in dai a kayan waya ne kan insha Allah in dai ka zo wurina kam zaka samu a cikin sauƙi. Sannan kuma in kana buƙata, in ma baka Najeriya ko baka kusa baka gari, to insha Allah in ka mana waya zaka samu a cikin sauƙi. Kuma sannan duk abin da kake so in ka faɗa mana, in ma ba mu da shi, in Allah da za mu nema maka shi kuma za mu tura ma har inda kake. Sannan in kana Maraban nan, kamar misali kana buƙatan screen guard ko cover ko charger ko bluetooth earpiece da sauransu da memory card da wasu abubuwa dai haka na waya, to idan ka tuntuɓe ni a namba na za ka samu. Sannan muna da wani branch a waje wanda in baka so ka shigo Maraba, insha Allah in ka tuntuɓe mu a address ɗin namu yana nan Halibis Plaza Junction na Medical Center, muna da shago a wannan wurin. A can ma in ka jin Allah da zaka samu duk wani abin da kake buƙata kuma a cikin sauƙi in Allah ya. Namban waya na yanzu zan faɗe ta, 081 20 13 77 08. Sannan ga ɗaya namban 081 44 66 4449. Insha Allah in ka kira za a ɗaga, za a saurare ka kuma za a maka cikakken bayani duk abin da kake so in Allah da za a samu. Yauwa, abin nema ya samu. Kamar misali irin waya, wayoyin hannu haka sabi da sakan, duk ga mai buƙata ya tuntuɓe mu a wannan namba da muka ba da, insha Allah za ka samu a cikin sauƙi kuma a hannun sari in Allah ya yarda. Duk kalar wayar da kake so in Allah, kama daga iPhone, Samsung, Joni, kowace irin waya ne in dai wayar hannu ne, insha Allah in ka tuntuɓe mu a nan nambobin da muka kira za ka samu. Muna da branch branch da dama a cikin Heart Plaza, a wajen Heart Plaza muna da shi, a AYA muna da shi. Insha Allah idan ka zo za ka samu.
Barkamu da dawowa masu kallon mu kai tsaye. Bahagon Alkawoji, ka ji da wanda zaka buga dambe?
Naji.
Ya ake ciki? Ka shirya?
Allah ya kai mu gobe. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya
Sai dai Abubakar.
Ba kallon yan dambe.
Abubakar.
Kuma ba ka daga murya.
Abubakar, ka san ko da wani lokaci in zaka yi, in mun zo wannan kujerar ka san ta jarumai ce. Ta jarumai ce. Ba mace ba ta zama a wannan kujerar. To amma sai dai na ga yayi wani kamar sabuwar budurwa.
To ai shi yasa nake ce maka ina jin jikin shi amma Balle ka ce.
Ba dan yalan fa baya can. Balantana ka ce kana hango shi. Dan yalo baya can.
Kan ba ta ce da.
To babu Alkawaji, kamar yadda wani
Ɗaya ko ni ka da ko da ɗaya lo.
Kisa nawa kamar shi?
Na yi min kisa biyu, shi ma ya min kisa biyu.
A?
To.
To ka ce sai an tashi kenan.
Wallahi kowa ya san kowa. Kuma ko gobe nan mai aka shi kowa na iya kawo kowa. Ko gobe.
Ka karaya.
Ya kare gaskiya.
Ka karaya masu kallo, ni ma na haƙura da dan to kai kanka za a fara dan da mutum ya fara ba da kisa.
To ai
Ka ba da kisa.
Ya ba da kisa.
To ai yanayin damben ne.
Eh, ka san
Yanayin damben ne, na san waye shi, ya san waye ni. Ko ba gaskiya ba.
Kowa ya riga kowa ya riga kowa.
san waye na san waye wa ɗaya tula.
Wato in duk wanda ya riga kowa akwai matsala kenan.
Kuma damben duk wanda ya riga ya dace to shikenan an gama.
Bari dan sauka kaɗan. Ka ce kisan da yawa Bahagon Mai Takwasara bai baka mamaki ba, dama ka san za ta iya faruwa, ka fara ka ja jikinka.
Wane?
Saboda ka san shi, a san yanda a'a.
Ka ji a jiki saboda ai in dai har dan nan ba haka ba da kawo malali.
Allah dai kai mu gobe.
Gaskiya ne. Da sa ta bakin ka Abubakar ya dan Ina zuwa Abubakar, zan fanci wani abu.
Ka ba da kisa.
Kai ka kai ka kai ka kai, akwai matsala fa.
Akwai matsala ko?
Akwai matsala.
Me ya kake jin dambe idan ka taka da ba ka san akwai dan damben da kake jin ta zo taku ta zo ɗaya? Kamar yadda kace yanzu ina cewa magana ta gaskiya, akwai dan damben da ka san cewa kowa zai komai zai iya faruwa. Yasa akwai wanda kawai ka san cewa dukan raban da yaro ake mishi. Me yasa kake jin dan damben dan wato tula dan yalan tula cewa damben shi irin naka ne da cewa kowa ya san kowa?
Dan yalan tula.
Me ya baka wannan ƙwarin gwiwa? Irin taku ne, Menene ya baka wannan ƙwarin gwiwa?
Ya yi da jarumi ne kenan.
Eh to, akwai abubuwa da yawa tunda ai mun yi kuma ban ma cika dan bai masu yawa ba. Dan mu duka in Allah so ba zai wuce ila shida ba. So biyu ne na san shi mun yi ta bata yi kisa ba. So biyu na san mun yi dan ma bata yi kisa ba. Amma duk dambe muka yi sai ta yi kisa. A mun yi a Katsina, shi ya fara buge ni. Katsina. Na ƙyale shi. Mun ga kama dai. To kuma da yake ka san wani lokaci yana zama Benin. In ya koma can sai ya ɗan watanni baka ma gan shi ba in ba ka bibi dan nan Benin ba. To ban koma haɗuwa ba sai da mun ka haɗu Kano. Mun kai dambe. Mugun dambe bata yi kisa ba. Amma dai na guma na fasa mai baki. To bata yi kisa ba. Yanzu duk abin na faɗa na ce wanda ni na an bata yi dai kisa ba. Sai na ƙyale.
Ina ka buge shi? Ya buge ka. Ya buge ka, ya buge ka Katsina.
Ya buge ni a Katsina. Muka koma, na koma ni sannan ina zama Katsina don ajin garkwaya ya kai ni sannan ya ci mota a Kano. Na je ajin na an gama sai na wuce ni kan Katsina. An ba a wuce kwana 4 haka ga sai cin min Katsina nan. Muka yi damben nan kuma ni turmi ɗaya sai na buge shi ne kuma.
Ai na kamar na biyu.
Can a Katsina can na buge shi na farko. Kaga mun zama tuno ɗai ɗai sai mun ka dawo nan. Ya kashe autan na Aisha. Ina da haushin shi. Na yi na yi na yi na yi ya bani dambe. Bai bani ba. Na yi na yi ya bani dambe bai bani ba. Sai na ƙyale shi. Daga nan kuma dai sai kuma dai ranar nan kuma ta koma haɗawa. Muka yi dambe kuma Allah ya bani sa na buge shi.
A nan
A nan gidan ga nan Maraba.
Amma lokacin an yi wannan filin kaci wakan?
Wane?
Wannan filin kaci
Akan tudun nan ake tudun mun tsira.
A wannan lokacin ba yi ba.
Ka san wannan ba a rabu.
A'a, to ai ba a rubuta wanda ya zauna Kano duniya Allah to wanda ya dambe Kano yanzu ga Najeriya ai sai dai Kano da dambe, amma babu inda ba ka iya dambe Kano da Najeriya da misali.
Abubakar. Wannan shiri ka san shiri ne wanda akwai masu gidajensu. Ka san masu gidajensu nan kowane yana da alwashi. To bara mu tabo mai gidansa, shine Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, wanda shine mataimakin shugaban gurmaɗa na ƙasa gaba ɗaya. Amma za mu ci gaba da neman sa, za mu ci gaba da wannan shiri, amma za mu ci gaba da neman sa, bara mu taɓa Bahagon Alhaji Sirajo Ɗakin Gari.
Ni bari in tambaya. Yawa 'yan kallo, dan Allah Waye in aka buge shi a gurmaɗa ko ba a gurmaɗa, barin cire gurmaɗa in gidanka ne, wannan dan ba ne wanda ba ɓangaren kake ba amma aka buge shi, shi kan shi yana tada ma hankali kan cewa za ka yi dambar kowaye wanda ba ɓangaren ka yake ba, wannan dan ba ne?
Kamar da ɓangaren mu yake ba.
Ba ɓangaren ka kake, sau kishi shi da kake da kuma kila.
A ni kan babu shi.
Kowa duk anda Kai in ba ɓangaren gurmaɗa ba gurmaɗa ne.
Wallahi ni kan ban da shi. Wallahi ni ban da shi, magana hizabillah, in dai ba gurma da kake ba. In dai ba gurma da kake ba. To ni ban da dan damben nan wanda in an buge ka ina jin wani abu ga raina, babu shi.
Muna ci gaba da neman Alhaji Sirajo Ɗakin Gari a
Kenan waje Kana so ka ga wa 'yan kallo cewa kai da kowa zaka iya dambe kenan, baka da kara a
Magana hizabillah, ni dai ban da shi. A ni kan mutum gudana na san in an buge shi, in ba dan ɓare mai buge shi, ina dan jin ɓaci rai ga raina, ban ji daɗi ba, dan maji. Saboda wallahi yaro na.
Abubakar Adam Funtuwa, mun samu a wato Alhaji Sirajo, amma dai ya ɗan yanke, an bara mu sake neman sa.
Alhaji Sirajo. To ka dai ji abin da ya ce yanzu ko?
Eh, na ji abin da yake.
In dai amma to in ba gurma ɗaya buge mage bai ma zafi.
A to ai kai kuma wannan gida na wannan kan gaskiya ba zai yi min zafi ba. Amma ni in ban da shi ni ban da ban da wani.
Abubakar, mun sake Mun sake samun shi Alhaji Sirajo Ɗakin Gari a wannan shiri namu. Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, barka ka da wannan lokacin.
Barka ka dai Aliyu Muhammad ɗan jarida, barka da yadda ya kira aiki.
Abubakar, kaji da alama kaji muryarsa tana rawa ko?
Eh, kai ma ko gaban ka ba.
Ko dai gaban ka ya faɗi, naji muryarka tana rawa ne.
A'a kai, gaba na wata ne wayannan mata, ai mata ne wayannan.
Zuwa ya mata.
Saboda network ne.
To Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, kai ne mataimakin shugaban gurmaɗa na ƙasa baki ɗaya. Ɗan wasan ka Bahagon Alkawoje zai fafata dambe da ɗan yalan tula wanda ya muku barna sati 2 da ya wuce, ya buge muku gwanin ku Bahagon Mai Takwasara.
Kuma ya kunyata wai.
To gashi Ya kunyata kuma yayan Tarasa.
Yayan Tarasa ya ƙi bari ya buge shi.
To gashi wai kun ce kun turo Bahagon Alkawoje saboda ɗaukar muku fansa, amma a zaman mu a wannan kujera Mun ga ƙirjin Bahagon Alkaji na ta raras raras. Kai ma gaban naka ya faɗi ne?
Babu Alikawaji kin yaushe zai ji tsoron dan yalan tula, dan yalan tula, da dan yalan tula san babu Alikawaji. Kuma a wannan iskin mai busa Ali Muhammad, ai ba dan dan ƙwallon za a haɗa da babu Alikawaji ake girgirgirgin shi rawa. Kawai wannan dai gishirin magana ne, kamar yadda ɗan ke taɓa ce ma Ramadan gishirin dan dai.
To ai ka manta da sallama, kai masu kallo sallama ba.
Eh, to gaskiya ne. To idan ma masu kallon sallama, masu saurare sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan ba kowa sallama ya tafi da musulunci ta da fatan kowa yana yawan gari Allah lafiya.
Duniya za ta tabbatar da Siraja Ɗakin Gari muke taron?
Eh, suna na Siraja Ɗakin Gari bayan da mannan gurma da Najeriya.
To Alhaji Siraja Ɗakin Gari, gane tare da Abubakar Adam Funtuwa ga kuma Bahagon Ali Kawoji a wannan kujera. Kamar yadda muka gaya maka, dan wasan ka Bahagon Ali Kawoji zai fafata dambe da ɗan Yalan Tula. Eh, wani albishir za ka yi wa masu kallo na Gurmaɗa da kuma su wanda albishir za ka yi na ba da bakin ciki ga 'yan damben Jamus?
A wannan wasa da za a buga yau da jarida, in Allah ya fiya da annabi gobe insha Allah ko da kare 12 da ko wani abu kasa ba jarkan man gida mace da yau suna insha Allah.
Abubakar, kaji kurarin da ya fi ko akwai abin da aka ce masa cikin minti 1?
Alhaji Sirajo.
Cikin minti 30 Allah da zai ba da yau suna kai. Bari ma in kare gaya mara Allah da jarida gaba da mutum da tsoron waya shigo Abuja. Yau ma Abuja za mu kwana Allah ya ta.
Saboda taron nan za ku yi kenan.
A'a, za mu da za mu
Taron nan za su yi ba.
To amma shi ga shi a nan, kamar mu a nan kafin ka zo kamar ya dan jikin shi ya dan mutu, kamar har ya ba da kisa.
A'a ba, a'a ba, in yi haka nan bai gadan ba kenan. Ai haka nan bai gane ne ba.
To muna godiya da fatan cewa za mu kasance da kai din goben Allah kai mu kamar yadda ka bayyana.
Insha Allah da yadda Ubangiji wa Abuja zan kwanan Allah ya ta.
To muna godiya sosai.
To masu kallo, a Alhaji Sirajo Ɗakin Gari kenan.
Kowa ya tura ta hanya.
To Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, mun gode. Masu kallo, Alhaji Sirajo Ɗakin Gari kenan muka tattauna da shi a wannan shiri namu da Bahagon Alkawaji. Alhaji Sirajo, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu.
Masha Allah.
Yawa.
To kai me za ka ga wa ƴan kallon ka saboda misali ne kai maka ka?
Eh, kaji dai mai gidanka ya ce wai zuwa 11 ma ka sallam ɗan Yalan Tula.
To Allah ya kai mu, Allah ya ba mu sa'a da rabo.
Ya ce wai dukan su gurba taron nan gida su to nan gidan.
A'a, akwai da abin da zai kawo su dai su yi dai. Kuma dai suna su zo su kalla saboda yan wasannin su suna ansa wasannin gurma da yawa. To dama abin da suke so kenan su, abin da yasa su zo su kalla ai abu gaban su da a ba su labari, gwamma su zo su gana mai idon su. Akwai wasanni da yawa na gurma wanda aka sa.
To.
A gani ina yi, babu mai da kwasar na yi, shagon na Aisha na yi. Buhari shago na yi.
To an sa can ma arewa su ma.
To ka a mu dai gurma an sani.
Kai kullun kai ka da kabi ka da san gurma ɗin anya ba zan wai tsaye in za su yi ka ba ka su yi ba.
A kutum wannan.
Akwai na ji ko da fa suna taya shi.
Kai na.
Ba ka shiga ba. Miliyan 10 suka ce za su baka ba.
ba wuri Ba wuri Allah.
Ba wuri.
Ba wuri.
Masu kallon mu, da fatan za ku kasance da mu a wannan rana ta Lahadi a madadin Bahagon Ali Kawoje, Aliyu Muhammad da kuma sauran waɗanda suka taimaka wajen ganin cewa kun kalle yadda abin da ne kalle shi. Suna Abubakar Adam Funtuwa nake ce muku bisalam.
To masu kallo, kamar yadda kuka sani, kamar yadda muka ƙara shaida muku cewa wannan shiri shiri ne wanda yake ba da dama wajen tallata haja ga duk wanda yake so ya tallata hajarsa a wannan lokaci. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
A wannan dan uwana ne da shike mutumin Gombe ne, ni kuma mutumin Bauchi ne. Eh, ni ma nan nake zuwa an sai wayoyi. Idan kana son waya mai kyau, ka zo wurin wannan bawan Allah ka sai waya mai kyau da kuma kayan waya. Duk wani abin kayan waya da kake buƙata, ka zo wurin shi ka saya a cikin rahusa, a cikin kuma farashi mai sauƙi, kuma ga amintaka ga kuma mutunci. Kuma duk inda kake a Najeriya, in dai a Afirka nan ne, za a tura maka wayanka a cikin sauƙi, a ka maka ita duk inda kake. Saboda haka muna kira ga masoya waya da abubuwan waya da cajoji da iPhone da abubuwan sawa a kunni, duk wani abin da kake so da Bluetooth da sauransu yana da su. Saboda haka ina kira ga masoya waya, sunana Idris Bambarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, su zo wurin wannan bawan Allah, za su samu kayan waya a cikin sauƙi.